Wannan shine bidiyo part 4, wanda insha Allah wannan bidiyon za mu nuna muku yadda mutum zai deposit ne a cikin Binance, ma'ana yadda mutum zai sa kuɗi a cikin Binance domin shi ma ya fara buy and sell na cryptocurrency, yana buy and sell, yana buy and sell, kuma mutum yana samun riba. Kamar yadda kuka sani, a bidiyon sai gabata mun muku bidiyon da mutum zai creating Binance account da yadda mutum zai verify. So bayan ka yi creating account, ka yi verify, so ana buƙatar kai ma ka sa kuɗi a ciki, domin wannan kuɗin da ka sa shi ya ka ringa juya kuɗin, ka sai coins, ka siyar, ka siya, ka siyar, ka siya, ka siyar, kai ma kuma ka ringa samun riba. So insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu nuna muku. So kamar yadda kuke da kan yanzu kai tsaye, gashi nan mun riga mun shigo cikin Binance mu. Idan kuka duba da kanan ƙasa, za ku gani zama na home ne. Ku duba da kyau, za ku gani zama na home ne, wanda kamar na ga muku a bidiyon da ya gabata, na ga muku yanzu hanya ɗaya ce wanda za mu iya amfani da ita mu deposit a cikin Binance, ma'ana mu sa kuɗi a cikin Binance, shine hanyar P2P trading. P2P trading, yanzu idan kana Najeriya, ba za ka iya amfani da katin ka na banki ba ka sa kuɗin ka direct a cikin Binance. A dole sai dai kai P2P. Abin da ake nufi da P2P, kamar ni yanzu ina da cryptocurrency ne, ina so zan sai da cryptocurrency na, shi kuma wani yana da kuɗi yana so ya siya. So wancan din zai iya tura min kuɗi, ko ya san ni ko bai san ni ba, kuma dole sai na tura mai coins ɗin shi ta cikin Binance. Ko kuma ni ina son sai cryptocurrency ne, kamar dai abin da zamu yanzu, zan tura ma wani kuɗi na direct, ko na san mutum ko ban san mutum ba, kuma dole wannan dole ya tura min kuɗi na, kuma bai isa ya gudun min da kuɗi na ba. Shine abin zamu yi anan. Kamar yadda kuke da kanan, za ku gane inda aka sa P2P trading. P2P trading kama za ka ringa ganin shi a cikin dashboard ɗinka. So yanzu za ka sa kuɗi kai tsaye, sai mu clicking P2P trading. And then kamar yadda kuke gani, bayan mun yi clicking P2P trading, za ku ga ya buɗe man nan. Kamar yadda kuke gani, kai ma haka zai buɗe maka haka, wanda a nan wajen yana da matuƙar amfani. Ta nan wajen za ka iya siyan coins daga account ɗinka, za ka yi transfer kuɗin ka ya shiga zuwa cikin Binance ɗinka. Sannan kuma kai ma idan ka je ka sai wani coins ka samu riba, kana so ka tura kuɗinka zuwa account ɗinka na banki, account ɗinka na Najeriya, ka tura kuɗinka, za ka iya amfani da nan ka tura kuɗinka na account ɗinka na Najeriya, kuma kuɗinka zai shiga normal ba tare da wani matsala ba. Kuma a kowane lokaci kake so za ka je ka sai da coins ɗin, ko da rana ne ko da dare ne, ko wani time za ka je ka sai coins ɗinka. Sai muka duba daga nan gefe, kamar yadda kuke gani, yanzu za ku ga shi daga nan ya ce mana buy, daga sama kuma ga shi ya ce mana sell. Daga gefe buy and sell, buy and sell, za ku ga shi na nuna mana. So abin da ake nufi a nan, kamar na ga ku nan ne buy. Kun ga yanzu muna kan buy ne. Idan kuka duba da kyau, za ku ga yanzu muna kan buy ne. Wanda muka duba daga nan gefe, ga shi ga nan ya bawon buy, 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 ana nufin mu siya, mu siya, mu siya kenan. Da kuma muka duba daga nan gefe, za ku ga shi ya ce mana sell. Idan muka clicking sell, nan ne sell, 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 sell. Shi ma ga shi gan shi yana nufin in za mu tura kuɗin mu zuwa bankin mu kenan. In za mu tura kuɗin mu zuwa bankin mu, so za mu yi amfani da wannan sell, sell, sell din. So mu yanzu za mu yi buy ne, ba za mu tura kuɗin mu zuwa account mu ne, a'a, sai mun fara yin deposit, sannan za mu nuna kuma yadda mutum zai trading. So in ka samu riba kuma za ka iya tura kuɗin ka zuwa account ɗinka na banki. So kamar da kuke da kanan yanzu kai tsaye, bara mu da wannan inda ya ce mana buy, sai mu clicking buy. Kamar da kuke gashi nan mun riga mun yi clicking buy. So wa'annan su ne coins na crypto wanda za ka iya deposit ɗinsa a cikin Binance. Idan muka duba na farko, kamar yadda kuke gani, daga gefen buy za ku ga akwai USDT, sannan akwai BTC, sannan akwai BUSD, sannan akwai BNB, sannan akwai ETH, sannan akwai NGN. Wa'annan su ne coins na crypto wanda za ka iya amfani da su ka sa su a cikin Binance. So amma kai ina baka shawara, a kodayaushe idan da ka zo za ka sa kuɗi ne a cikin Binance, ko kuma za ka cire kuɗi ne, ko za ka siya ko za ka sayar ne, ka dinga amfani da wannan coins na farko. Wannan coins na farko, kamar da kuke gani, shine USDT. Wannan USDT din shine dala, ita ce dala. Kamar na muku bayani a bidiyon baya da ya gabata, wannan ita ce dala. Dala ce stable coins ne, bai cika tashi ba, bai cika faɗuwa ba. Idan ko me zaka, idan da zaka cire kuɗin ka ne ko kuma zaka sa kuɗi, so suka ka dinga amfani da wannan. Shi ko wannan biyu shine BTC, Bitcoin. Shi ko wannan uku shine BUSD. Shi ko wannan huɗu shine BNB, Binance Coins kenan. Sai ga ETH, Ethereum kenan. Sai ga NGN, Nigerian Naira kenan. So kai ka dinga barin shi a inda yake ma, kana zuwa za a gan shi. Kun ga mu yanzu kamar da muka zo, za ku ga yana kan USDT ne. Daman yana kan USDT ne. So kai ma a kowane lokaci kai ma idan ka zo, za a gan shi akan USDT. Idan ga yana kan USDT, sai ka tabbatar kuma yana kan buy. Kuma kamar yanzu yana kan buy ne, sannan kuma yana kan USDT, tunda mu ai mu za mu siya ne. Idan kuma sayarwa kai, shine haka ne sell. So amma yanzu muna magana ne akan buy. Ka tabbatar yana hakan nan, kamar yadda ko gashin nauna uku. Sai ga su da kanan. Wayannan su ne mutane wanda yanzu za su iya sai da coins su, wanda wayannan yanzu mutane ne kamar ni ɗin nan, mutane ne kamar ni. Yanzu su suna nan sun riga sun yi posting coins a kasuwa. Idan ina so zan siya, zan tura musu kuɗi. Kuma yanzu yanzu ina tura musu, yanzu yanzu za su tura min coins ne a cikin Binance, kamar da yadda kuke gani nan. So kamar da kuke gani, ga su nan, za ga su nan mutane daban-daban haka. Zan iya selecting waye zan sai coins a shi. Zan iya duba, kamar da kuke gani, ga wannan Basdale Online ne na farkon nan, sai ga wannan text, sai ga wannan Raptor nan. Kamar da kuke gani, ga wannan na uku da aka sa mai Raptor nan. So wannan ni yanzu zan sai coins a shi, zan yi deposit ne a shi. Shi yana da coins yanzu, ni kuma ina da kuɗi, ni kuma ina buƙatar coins ɗin shi, shi kuma yana buƙatar kuɗi na. So kamar da kuke da kanan, idan muka duba daga nan gefe, ga sunan shi na Raptor, sannan ga price ɗin shi nan. Wannan shine price ɗin. Duk dala ɗaya zai sayar, duk dala ɗaya zai sayar da ita akan kimanin 565.39, shine abin zai sayar da duk dala ɗaya kenan. Sai ga daga nan ƙasa kuma ya sa quantity. Gashi nan daga nan ƙasa ya sa quantity.
Kusa abin da ake nufi wannan quantity din shine adadin dalan da zai iya sayarwa kenan. Zai sayar dala ne dala 1.77, shine abin da zai iya sayarwa kenan a yanzu. Wannan kaga shine abin da wannan zai iya sayarwa. So kowanne idan ka duba kana zaka ta gano price daban-daban ne, kowa kalan price da zai iya sayarwa. Ga wannan shi kuma zai sai, ga wannan kamar yadda kuke gani, wannan na kyau na uku, shi kuma dalan shi zai sai dalan shi ne akan 565.50. So shi kuma ga quantity nan, zai sai dala wanda ta kai dala 118.45, shine adadin dalan zai iya sayarwa. Kila adadin wanda yake shi kenan shine posting. Sai ga limit, shi wannan daga kan 1,000 ne zuwa 66,000 abin da zai iya sayarwa kenan. So ni yanzu kai tsaye ma kawai bara siya a wajen wannan kamar da kuke ni, gashi nan. Kuma sai ka dinga duba da kanan gefe, ka duba trade din mutum, domin ka duba trade din mutum a nan wajen ba a isa scamming ɗinka ba. So ma dai ka dinga duba wannan trade din domin yana da matuƙar amfani. Kuma kamar wannan maka duba trade din shi, ga trade din shi ya kimanin 657 shine trade din shi, percentage din shi shine 84.99 percentage din shi kenan. Sai ne clicking, sai danna buy kawai akan shi. So gashi kamar yadda kuke gani, gashi ina danna buy kamar yadda kuke gani, gashi ya buɗe mun. Idan muka duba da kanan kamar yadda kuke gani, gashi ga price in USDT din shi daga nan sama shine 561, duk guda ɗaya kenan, duk dala ɗaya zai sai ta akan haka. Sai gashi nan limit da kan 1,000 ne zuwa 40,000 ne ba. So ga dai shi kamar yadda kuke gani. Sai gashi nan buy fiat, buy crypto. So sai gashi nan inda aka sa enter amount, sai ka rubuta nawa ne ya kasa cikin Binance. Let's say a cikin sa 2,000. Kun ga shi 1,000 ne minimum. Idan kuɗin ka bai kai 1,000 ba, ba za ka iya sayi a shi ba. To ni yanzu bayan sai na 2,000, kun kenan gashi zan sayi 2,000. Daga 1,000 zuwa sama za ka iya sayi a wajen wannan. Zan sayi 2,000. Idan muka duba shi na sa 2,000, sai gashi kana ya rubuta min crypto amount. Crypto amount ɗin nan da kanan gefe, wannan shine yake nuna muku adadin dalan da zan samu. Zan samu dala ɗigo uku da hamsin da uku kamar da kuke ni, gashi nan shine adadin dala da zan samu akan 2,000. Daman duk dala 2,000 tana kiman dala, daman duk 2,000 naira tana kiman dala 3.53 ne haka dai, tunda shi ma dai akwai ɗan riba zai sa sama wannan duk ba riba mane sosai. Sai gashi nan kamar yadda kuke da kan gashi ga trade information. Wannan payment windows ne yana da matuƙar amfani. Abin da ake nufi ana a cikin minti 15 ka tabbatar ka tura mai kuɗi zuwa account ɗin shi. Sai ga nickname ɗin shi ne, sai ga payment method nan. So kai tsaye da zaran ka tabbatar kai haka, sai wannan nan inda ya ce wannan buy, sai mai clicking buy. So muna clicking buy kamar yadda kuke gani, ga shago ga bamu pay the seller, mu biya shi kenan ba. Ga time nan yana reading, ana nufa a cikin minti 14 mu tabbatar mun biya shi. So ka kai ma kowane transaction daman da kai a cikin minti 14 dama ka tabbatar ka biya kuɗin mutum. Da kanan kuma ga inda ya sa mana chat, zaka idan na kan chat, idan ka danna za ku iya chatting da shi. Kuma kamar yadda kuke gani, gashi nan ya ce min yana online, za mu iya chatting da shi ko kuma dan can wajen da kira shi a number a wayar shi. So na duk ba buƙata. Ko sai zo da kanan kamar yadda kuke da kanan, ga da kanan inda ya samu to payment page nan, sai na clicking to payment page. Ina clicking kamar yadda kuke gani, gashi nan zai nuna ma account number shi kamar yadda kuke gani. Gashi nan account number shi, ga sunan shi nan, ga bankin shi ne, yana amfani da Kuda Microfinance. So kai tsayin sai ne copy account number shi kamar yadda kuke gani, gashi nan na copy, sai na fita, sai in je shiga cikin mobile application ina na banki. Kamar za ka iya mai transfer. Gashi na shigo cikin mobile application na, sai in je sai in tura mai. Nan wajen na san kowa da kowa riga ya gane, ran tura mai kuɗi sharp sharp. Ko sai ka tura mutum kuɗi, kakka wanda ka tura mutum kuɗi dole sai mutum ya tura ma. Sai na select wani banki ne yake amfani da shi, yana amfani da Kuda ne. Sai na sa amount, zan tura mai 2,000 ne. Sai na sa, gashi nan na gama sa komai da komai, sai in danna next, sai na ga sunan haka ne. So gashi nan, sai in je sai in duba na ga sunan da yake cikin Binance, sunan shi din haka ne. So kun ga duka sunan ɗaya ne, sai in tura mai kawai. Understand, understand. Ga gashi nan na tura mai kuɗin yan direct, zan tura mai 2000 zuwa account ɗin shi, tunda yana amfani da Kuda ne, ni ma ina amfani da Kuda ne. So yanzu gashi nan bara tura mai. Kun ga gashi nan na riga na tura mai. Sai yanzu da kan sai ne clicking nan ƙasan nan. So kamar da kuke yanzu, gashi nan yanzu kawai haka zan ɗan jira ni na in mintoci haka, zan ɗan jira na in mintoci haka. Yanzu shi kanshi coins ɗin bayanin shi, coins ɗin bayanin shi, coins ɗin yanzu bayanin shi kuma baya nuna. Coins ɗin yana under Binance ɗin. Yanzu yana gani shi zai nuna ya ga coins ɗin direct yanzu a saka min coins ɗin. To yanzu kamar da kuke yanzu aka bara ɗan jira na in mintoci haka, ina jira in mintoci haka, yanzu automatically za coins ɗina, yanzu za coins ɗina ya riga ya shiga zuwa cikin wallet ɗina. So yanzu bara ɗan jira haka nan da kamar minti 1, minti 2 haka. So automatically yanzu a kuɗi ya shiga. Ga bankin shi nan, ga komai. Sai ga daga nan gefe inda aka rubuta appeal. Shi wannan appeal ɗin kamar da a ce kun dan samu matsala mutum ko mutum yayi attempt zai cuce ko wani abin nan, zaka iya appeal. Idan kai appeal nan, za ka ga ma Binance ga wannan kun yi transaction shi zai cuce ko zai baka wani abin nan, shine wajen appeal ɗin nan. So amma mu yanzu ba mu buƙatar mu danna appeal, tunda yanzu dole shi ma zai saka mana coins, tunda kun ga ya ga mun yana online. Ga price ɗin coins ɗin da zan samu nan shine crypto amount wanda ya kai kimanin dala uku da hamsin da dala 3.53, gashi nan USD. Sai ga price ɗin da zai sayar mun nan akan kimanin 565.60. Sai gashi nan fiat amount, kuɗin da na sa kenan, na sa 2,000 ne. Sai gashi nan ga bankin shi nan, ga nickname ɗin shi nan, ga komai da komai. So yanzu automatically yanzu za ku ga su kaman coins na. Ka tabbatar ka bashi haka, kar ka sike kai cancel, ko ka bashi minti 2 ne, kar ka danna cancel ɗin kuma kar ka danna appeal. Ka bashi minti 2 ne dole Yana receive ɗin kuɗin, zai ce Binance ya kuɗin. Yana cewa Binance ya kuɗin, su kuma Binance automatically su kuma yanzu za su saka min coins ina. Kun ga mashi nan kamar ɗauke ni, gashi nan Binance. Kun kamar ɗauke ni, gashi nan P2P order, gashi nan complete your order last, gashi nan sun nuna min yanzu, gashi nan ya riga ya saka min. Kun gashi nan shine kimanin dala 3.53, gashi nan USD na riga na deposit. To kun ga wannan ita ce hanya ta farko wanda yanzu tana da matuƙar daɗi. Za ka sa kuɗinka a cikin Binance, ko ka san mutum ko baka san mutum ba, ko mutum bai sai gudun maka da kuɗi ba. Kamar da yadda kuke yanzu, gashi nan ya riga samun kuɗi na sa 2000, ya bani dala 3.53, shine kuɗin da na sa kenan. Ko sai in danna done.